Lokacin mutuwar Annabi Sulaiman ya yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ajalin Annabi Sulaiman ya kasance akan wani project da ya kirkiro, ya sa aljanu su gina masa wani birni na ƙasaita. Rana tsaka kawai Annabi Sulaiman ya fito ya tsaya da sandarsa ta mulki ya dogara, kuma ya ce a tara masa dukkan aljanu. Aka tara masa su, ya nuna musu wani katon daji, ya ce so nake a share min wannan dajin. Aka share. Ya ce kuma a gina mun babban birni kuma a kankanin lokaci. To ashe wannan maganar da Annabi Sulaiman ya gama yana dogara sanda, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To su kuma aljanu suna matuƙar tsoron Sulaiman, aikin yana da wahala, amma idan Sulaiman ya tsaya ya ce aljanu su yi aiki, ko ɗagowa ba sa iyawa sai sun gama. Suka yi ta aiki, suka yi ta aiki, suna kuka, suna wahala, amma ba dama a tashi, saboda ga Sulaiman ya dogara sanda yana kallon su. Nan ku ba su san butun butumi ba ne, gawa ce tuna an zara ran. To shine Allah subhanahu wata'ala a ƙarshe ce na yi haka ne dan in kunyata su, nuna ba su san gaibu ba kamar yadda suke gaya wa mutane. Falamma qadaina alaihi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatun min al-ardi, illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Allah ce falamma karra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Ubangiji ya ce lokacin da muka hukunta masa mutuwa, ba wata alama da suka gane cewa Suleimani ya mutu. Da sun san gaibi da tuni sun san Suleimani ya mutu, sai su tashi su tafiyar su. Amma Allah ya ce haka muka bar shi a tsaye har sai da gara ta cinye sandarsa. To kaga ka ɗau lokaci nawa gara take ɗauka ta cinye sanda? Ai ba ƙaramin lokaci ba ne, tana ɗaukar lokaci mai yawa. Da gara ta cinye sandar, sannan sai Allah ya sa iska ta ɗan kaɗa shi. Iska tana ɗan kaɗa shi sai sandar ta karye, saboda gara ta riga ta gama cinye ta, sai ya faɗi. To yana faɗuwa ne sai suka ce kai ku tashi, ashe ma ya mutu. Sai Allah ya ce to mun yi haka ne dan mutane su gane, da sun san gaibin da suke cewa sun sani, ai da ba su zauna cikin wannan bakar wahala da ya dora musu ba. To kaga in mala'iku ba su san gaibu ba, aljanu ma ba su san gaibu ba, mutane ma ba su san gaibu ba, to waye san gaibu kenan? Allah. Shi yasa Qur'ani Allah yake taiwa kansa kirari da ni na san gaibu, ni na san gaibu, ba wanda ya san gaibu, ba wanda ya san gaibu. A nan gashi ya ce da mala'iku ba ku san gaibu ba, a can ya ce da aljanu ba su san gaibu ba, a wajaje da yawa ya ce da mu mutane ba wanda ya san gaibu, ya ce da annabawa ku faɗa ba ku san gaibu ba, ya ce ni kaɗai na san gaibu. Amma wani zai zo ya ta da jijiyar wuya, ai akwai wanda ya san gaibu, ai wani ma ya san gaibu. To yanzu kai ka fi mu sani ko Allah ne ya fi ka sani? A antum a'lamu amillah? Idan ka ce annabi ya san gaibu, kana ganin girmama shi zaka yi. Yanzu kai ka fi sanin girman annabi ko Allah? To Allah da shi ya yi shi ya bashi girman ya ce bai san gaibun ba. Kuma abin da kullum ya kamata mu sani, duk fa girman mai girma ba zai zama daidai da Allah ba. To menene bambanci tsakanin Allah da wanda ba Allah ba? Su ne waɗannan abubuwa. Allah rayayye ne, baya mutuwa, duk wanda ba shi ba yana mutuwa. Allah ba yi da farko, duk wanda ba shi ba yana da farko. Allah ba yi da ƙarshe, duk wanda ba shi ba yana da ƙarshe. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, duk wanda ba Allah ba ko ya haifa ko a haife shi. Duk wanda ba Allah ba dole ya buƙaci wani abu, ko dai abinci ko abin sha ko gidan zama. Amma shi Allah baya ci, baya sha, bayi da buƙatar gidan zama, saboda shi wadatacce ne ta dukkan fuskar wadata. To da haka wannan shine abin da za mu gane bambanci tsakanin Allah da dukkan wanda ba shi ba na bayin da ya girmama ya mutunta. Girman da ya musu baya nuna sun zama sa'annansa, baya nuna sun zama daidai da shi. Da haka Ubangiji ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kuma na san abin da kuke bayyanarwa da abin da kuke boyewa. To me abin da mala'iku suke bayyanarwa? Mala'iku, malamai suka ce shine abin da suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, wannan sun fito sun faɗa a bayyane. To me abin da suke boyewa? Waɗansu malaman suka ce abin da suke boyewa shine abin da zai faru a nan gaba. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Mala'iku za a ce da su su sujada a nan gaba, to kuma daga cikin su akwai waɗanda ba za su yi sujada ba, amma daga cikin su ba ana nufin jinsin mala'ika ba, cikin waɗanda umarnin ya shafa. To shi kuma wanda umarnin ya shafa bayan mala'iku shine Iblis, domin yana cikin su a wannan lokacin da ake wannan ɗauki ba da. Shi kuma Iblis zai faɗi dalilin da yasa ba zai yi sujjada ba, kamar yadda in mun zo wajen insha Allah za mu ambata. Zai ce ana khairun minhu khalaqtani khalaqtahu min nar wa khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masjud masnun da sauransu. To wannan magana yanzu Iblis bai faɗe ta ba tukuna, amma a gaba zai faɗa. Shine ma'anar wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Sai Allah ya ce To lokaci yayi, zai mu tsaya a nan tunda gabar da za mu karanta.